Haya, gidan haya, gidan haya, gidan haya, gidan haya, gidan haya.
Aminiyata.
Aminiyata.
Allah sarki rayuwa.
Eh.
Wato na ɗau dogon buri, na ɗau babban buri.
To.
Idan har Allah isa adashin nan da za a ɗauka na ɗauka.
Allah aminiyata.
Allah zan baki mamaki, sai na baki mamaki akan adashin nan na ɗauka abin da zan da shi.
Eh, amma dai kin kusa zungune min baki.
Au, aba.
Allah
Ban gani ba, tsabar murna ce.
Ai ni na fi son ki bani labarin abun da zaki da kuɗin dashin.
Ai ba yanzu ba, zuba min ido kawai. Ai irin mu ba ma faɗin abin da za mu sai dai a gani mun aikata shi a aikace.
Ƙawata kenan.
Abin ta kwatawa.
Eh.
Allah ya bar min ke.
Lalle kam.
Ai ina son in yi hidima da kuɗin adashin nan. Me kika faɗo mana gida haka?
Mama ki sauri, cikin baba ne ya tashi.
Jikin baba ne ya tashi? La haila.
Yi a hankali, yi a hankali, yi a hankali, yi a hankali Aminiyata. Yi a hankali, yi a hankali.
Muje, yi a hankali, muje, muje, muje. La ilaha. Au, ke, ka ta. Wayo, wayo babana. Wayo babana.
Yi a hankali.
Wayo baba. Na shiga uku babana. Baba.
Bari ɗauko gyale na ni ma in yi su.
Sannu, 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 sannu baba. Sannu baba, sannu, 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 sannu baba, sannu, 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 sannu. Ko ba baka wannan maganin ko?
Wayo Allah baba, wayo Allah na haka cikin ya zafi.
Haka ya zafi wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, sannu.
Kuma na Ki ba da kuɗi a so masa magani. Ya ki ya bayar.
Wayo Allah. Baba, yaya ba za a sha ya sha wannan na gargajiya?
A bari a siyo maganin nan, siyo maganin. An bashi wannan din ya sha. Bai bayar ba.
Baba ya baka ba da kuɗin ba, ga kuɗi a ƙarƙashin fulo sai ka sa hannu ka ɗauka ai bari in ɗauko maka kuɗin.
Sai da ke zuwa a To, an gani.
Ah, kuɗin zan ɗauka ai a sai magani.
A ƙyale shi, ƙyale shi, ƙyale shi.
La ha ilaha illallah.
Sannu, sannu, sannu,
Baba magani za a siya da kuɗin, ba wani abu za a yi da kuɗin ba.
sannu.
Don ka hana a sai maka magani da kuɗin zaka ci kuɗi ne? Ko kuɗi za su yi ma maganin ciwo ne? Haba baba. Illa fa mutanen da kenan wallahi ku tsofaffi haka kuke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wayewa. Gaskiya ni wannan al'amari yana damuna.
Na za ma Muhammad alaihi sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wa sallama. Amma gaskiya baba wannan al'amari na damuna ka ce kai ba za a ɗau kuɗi ba.
Sannu baba, a'a.
Me amfanin aje kuɗin ba a sai magani ba?
Inna
Magana ta Allah. Ko? Eh?
ai babu shi.
Eh? Ha ilaha illallah baba ya mutu.
Baba.
Baba. Waye Allah bai shiga. Wayo Allah baba ka yafe mana wayo.
To, za a raba, za a baki in Allah yarda. Amma ina ƙara gaya miki da za ki ƙara haƙuri. A kwana samu kwana 40, a sadaka 40. To kin ga shikenan, wannan dama wajibi ne a raba ba kowa haƙƙinsa, gaskiya ne. Mu guji bakin mutane da maƙota suna ganin cewa za su ga wutanmu, za su ga haukanmu, za su ga rashin hankalinmu. Cewa kwana 7 da mutuwar mai gidan mu a ce za mu magana mun taso da magana gado. Ai sai a ce mana Allah wadai. To amma dai za a raba. Za a raba, ki haƙuri.
Kaga gado dai faɗe ce ta Allah. Duk musulmi ya san cewa gado daga Allah yake. Kuma Allah shi raba kayansa. So da haka mu magada mu ya kamata kuma a bawa gado akan lokaci. Gado na nake buƙata a ban. Ubanmu ya mutu ya bar dukiya mai yawa, ya bar gonakai a bayan gari, ya bar gidajen wasu na haya can. A ya bar jakuna a ƙauyen nan. Ubanmu babban attajiri ne a karkarar nan tamu. To kuma dan me isa Allah mai rasuwa za a ce min wani wa kwana 7? Billahi ko kwana ɗaya yayi in na zo na ci abin gado dole a bani. Ai ina da haƙƙi, ai ina cikin magada. Ina ruwa nan da sauran ba su yi magana ba, tsoro suke ji. Ni ko bana tsoro bana shayi. Kar Allah ya sa su yi magana a danne musu. Ni fa kaga fa idan har ba za a ban gado na ba ka gane ko, to zan kai ƙara wurin mai gari. Kowace walle wallahi. A bani gado na shine za a samu kwanciyar hankali a garin nan gaba ɗaya. Idan ba haka ba za a san cewa zan fito da ƙarfi na wallahi. Hankali ba zai kwanta ba. Allah ta da garin nan.
A za a baki.
Yawwa.
Ki haƙuri.
Na ba da awa 24 in ji bature. Yawwa, nan ta gobe a raba gado a ban gado na kawai.
To za a baki in Allah ya yarda.
Ta.
Tawan ya
Yau gani dai kin kwanta ba.
Kin san mutum yana cikin raha, yana cikin jin daɗi, ba abin da ba zai yi ba.
Kwarai kuwa.
Amma ba miki kwanciyar fefe ba zarar ba.
A dan Allah, dan Allah, dan Allah ki tashi.
Kai, ina jin daɗi a rayuwar nan ta, na gode Allah.
Aminiyata.
Na'am.
Wallahi in ne ce da kuɗin nan naki.
Eh.
Da adaidaita sahu zan sai matasa.
Aya.
Rarraba musu. Su rage raɗaɗin zafin rayuwar yanzu.
Biyu.
Ni amma ni an tawa shawarar kenan.
Uku.
Saboda in ka tallafa wa yara matasa ka samu lada.
To ba da ni ba. Lala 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 lala, ba da ni ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah, na ga zancen ba na kwance ba ne.
Shine na ga kin yunkura kin tashi.
Ọlọ́run gbọ́. In ji Yarbawa suka ce Ọlọ́run gbọ́. Kai Amini, haka za mu da ke? A daidaita me?
A daidaita sahu.
Ya Allah na tuba, ko a daidaita gangan jiki ne. Ba zan siya ba. Mutanen da idan an siya a daidaita sahun an ba su. Yau su zo su kawo maka balan, sai ka ji ana cewa a an Karota sun kamu da ni sun ƙwace, ko kuma a noti ya kunce. Ni ko me zai kai ni bawa mutum ya ja min a daidaita sahu da dukiyata? Bari ma matso da ita kusa da ni.
Kar ɗauka?
A'a.
Ai ba ɗauka zan yi ba, cewa ne da nawa ne. Ai ba cewa ne zan ɗauka ba. To ai gani ne tallafawa matasa ne fa.
Ko da ni an sha ni na warke, na gani misali a idanun mutane da yawa. Ba zan bayar a yi min wani adadin sau.
Aminiyata.
Na'am.
Bari ki ji in gaya miki. Ni ko ni nike da dalilin da yasa na ce gara in sai a daidaita sahu. Wallahi ina da wata ƙawata Ramatu. Bari ki ji in gaya miki, wallahi duk sati yan a daidaita sahu suke kawo mata balas.
Ramatu mai adaidaita sahu kenan ko?
Eh. A'a
To ba mama mai adaidaita sahu bace wannan. Kin ga dai kan kat, kar mu ja zancen da tsayi. In ji daraktoci suka ce kat, to ni ma na miki kat. Ni yanzu abin da zan yi da wannan dukiya tawa da Allah ibani ta gado. Filin can nawa na bayan gari, shi ma na gado, shi zan je in sa a baje. In je in gina gida da wannan kuɗin nawa. Gida zan gina mai ɗakuna kala-kala.
Gona ta gado?
Kin ga amfanin gina gida shine ina zaune za a dinga kamun kuɗin haya. Ina ɗurewa aljihu ko ina kaiwa banki. Bankin ma ba zan kai ba domin za su ƙara ni suna yin kuɗin ruwa, suna juya kuɗi na su samu riba. Ba ma zan kai bankin ba, a kukuna zan dinga yawo da kuɗaɗe na. Ban yarda da kowa bar ke ganna nan a rayuwata. Zaman da ne a kudu, in baki ban bayani. Na yi aure, na auri kabila, na auri Berabe. Beraben nan ina da kishiya Berabiya, wannan Berabiyar kin ga irin arzikin tara da kuɗin gidan haya? Ita ma kuɗin ta samu gidan haya ta gina ake kama mata duk wata. Kuma ta yi kuɗi, ta sai motoci da kuɗin hayan nan da ake bata na gidanta, ta sai babura, ta ke har kamfani, ke har hannun jari ta zuba da ake talla a rediyo. Yi sa ni ma nace irin ta zan kwaikwaya. Allah, a ga inda na ga daɗi.
Shi a daidaitan san ruwa ake saye a bashi? Ai ba ruwa ake saye a bashi ba, amma dai wallahi to kin yi gurguwar dabara. Ai duk mutumin da ya gina gidan haya ya ba da haya, to sunan gidan matacce.
A'a, gida baya mutuwa, mutum ne yake mutuwa. Ni ko na ebo duniya da zafi.
Shikenan.
Komai na rayuwa ta ni da girma nake ɗaukar sa.
To shikenan, Allah ya ba da sa'a.
A banza kika ganni haka?
Allah ya ba da sa'a.
Amin, yau haka nake so.
Allah ya
Za ki zo ai za ki ga gini. Za ki ga ginin gida Allah ya yarda. To da alheri.
To za ki tafiya za ki?
Ayo me zan zauna hidima za ni ta gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai ka ce ba za ka taimaka wa ɗan adam ba, sai dai kanka kawai ka sani. Yanzu in ta taimaka wa matasa da wannan kuɗin maimakon ginin da za ta yi, ai ta samu lada da yawa wallahi. Wallahi ba zan yi gini ba, matasa zan tallafawa, sai musu a daidaita sahu su ta burkakawa a gari.
Kai kai kai! Kai! Kai na ne? Kai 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 kai! Kai direba, kai! Kai ku kwashe ƙasar ku bana su. Wannan ƙasar direba! Kai! Kai! Kai direba! Na ce bana son wannan ƙasar. Kai maza filu. Ban gane ba, ban gane ba. Ya za ka min jar ƙasar jar?
Ita ce ai mai kyan wannan ƙasar.
Buta ina mai kun gidanku.
Ita ce Da ita ake ita ake yaɓi.
Wannan ce mai Ba ka da hankali, na ce wannan ce mai Matar da ba ta da.
Gidan haya, gidan haya, gidan haya, gidan haya, gidan haya.
Gidan da bai zamna mallaka ne ba, gidan da kowa bai rufe sirri ne ba, gidan da mata ba maza kaɗai ne ba, gidan da yara ba na manya ne ɗai ba, gidan da rama ba gidan shiri ne ba, gidan da babu makullin rufe shi kun duba, gidan da ɗakuna masu.
Aiki bai zo ba a dinga gari ba kuɗi ba kuɗi ba aiki, kuma Allah hore aikin ana yi na leburanci, kuma kowa sai ya dinga yin da kai. Sannan a je a ja min lokaci. Ba zan yarda ba. Ni ba kan wanda saba ce duk kwanta yi min sina rama. Dan kuɗi nake biya ba kyauta ake komai ba. Gaskiya wannan bai kwari ba. Akwai lanjara a wannan aiki. Kai. Akwai lanjara a aiki. In ya sille a cikin kuɗin aikin ina gaya muku ne fa. Ba ni fa da wasa fa, ina gaya muku ba ni da sanya kuma. Yauwa, in ka mai ka dinga zuwa yauwa kusa da shi. Gyara ta ya gogana gogana. Yauwa sosai ya haɗe saboda ya kame. Na can gurin za ku rushe shi bai yi ba. Na nan wannan. Eh a'a, shin sauke shi za ka yi ka sake sabo. Eh wancan wanda na taɓa ɗin nan. Wannan na ga yayi. Shafe ɗin nan. Kai shafe nan. Shafe shi. Yauwa hankali haka ta. To yayi nan yayi haɗe. Ina taimaka mutane, mutane na da matsala. Dinga gari ba kuɗi ba kuɗi, kuma Allah ya ba ku aikin leburancin, wani ma leburancin yake nema bai samu ba, kuma ana min ganda. Wallahi duk wanda ya min asarar wani abu a cikin kuɗin aikinsa, Allah kun ji na rantsi ba zan ɗau asara ba. Dan ba a san yadda aka yi na samu kuɗin ba ni ma. Jibi. Ba a dandaɓe ta ta shiga, ba a danda kai ko an zage an aikin nan da kaina ne. Sai an zage an aikin nan da kaina. Alƙur'an sai an zage an aikin nan da kaina. Sai in yi da kaina, wallahi sai in yi da kaina. Wannan abu mai sauƙi. Me aka fi ni iya? Me aka fi ni? Wallahi sai in da kaina. A hau. Sai in da kaina. Ya wani abu ne abin kunya ne, ai ba sata ne ba in na gini da kaina. Fili na ne, gini na ne, ba sata ne ba.
Sai haƙuri ya za a gyara.
Eh, sai in yi da kaina, ba sata ne, bambulo bambulo bambulo.
Ƙasa za ka fara.
A ya fara bambulo, kai za koya min aiki bambulo bambulo. Tafe ya tafe tafe. Wayo! Ga ma'ida. Alƙur'an a kuɗin aikinka. Wallahi a kuɗin aikinka. Allah wallahi ya kaga a kuɗin aikinka. Allah a kuɗin aikinka. Baka isa ba a kuɗin wace ka burgo min a hankali. Da ƙarfi za ka burgo ai. Banza aikin wofi. An gaya muku ba zan yi aiki da kaina ba ne? Ni wace sana'a ce ba zan ba a rayuwata? Wace sana'a ce ba zan ba a rayuwata? Ku ci gaba da aikin ku. Wallahi duk wanda ikanta a bakin kuɗinsa. Ba ni da haƙuri, ba ni da lamuni kuma. Ba san ya aka yi na samu kuɗin ba, ba shi. Kar ka watsa min abinci kuma. Ka wurga a hankali. Yaro kana ne ka man ne ba. Yauwa. Ga kuɗi na nan ka a sace zan je in wanke hannu. Da jakata ka a sace mun ko kwabo.
Gidan haya, gidan haya, gidan haya. Gidan haya, gidan haya, gidan haya. Gidan da bai zamna mallaka ne ba, gidan da kowa bai rufe sirri ne ba, gidan da mata ba maza kaɗai ne ba, gidan da yara ba na manya ne ɗai ba, gidan da rama ba gidan shiri ne ba, gidan da babu makullin rufe shi kun duba, gidan da ɗakuna masu yawa ku yo duba, ban ɗaki ɗaya ne cikinsa ba wai ba, gidan haya ba gidan fahar ne ba.
Gidan haya, gidan haya, gidan haya. Gidan haya, gidan haya, gidan haya. Gidan haya, gidan haya, gidan haya. Gidan haya, gidan haya, gidan haya.
Ne ina zuwa sai?
Hajiya, lokacin tashi ne shi ne sa muka tashi.
Lokacin tashi yanzu?
Haba Hajiya, in ba a yaba mana ba, ba za a kushe mana aikin nan ba. Tun safe muke wannan aikin.
Ba shakka. To idan kuna jin ku kuna aikin tun safe, ana yin aikin ganda ne, na riga na san komai. Shi yasa yau nace zama zan yi in zauna tun safe a wuni tare da ni. Kuma gashi na zauna na ga irin aikin da kuke yi. Wannan dan bulan da kuka jera shi, ƙwaya nawa yake bulan din? A kwana 3 fa aka fara aikin nan fa. Idan wasu ne a cikin kwana 2 an gama min aikin gidan gaba ɗaya. Saboda na zuba kuɗi, dukiyata na zuba. In ba ku san zafin kuɗi ba, ni na san zafin kuɗi na. Saboda haka ban yadda ba a koma a ci gaba da aiki. Me kake so ka ce?
Hajiya, ai haƙo ba wanki muke wannan aikin.
Lalle.
Ya kamata ki yaba mana akan aikin, Hajiya.
To, kai zaka koya min sanin aiki. Tun kan a haife ka na san yadda ake yin gini. Yaro, dukiya ta ce. Jama'a na neman aikin nan, idan an gaji a gaya mini. Zamani ne na kowa da irin abin da iga dama zai yi. Wasu na nema ba su samu ba. Kai Allah ya ba ku na yi kuma za ku yi min rashin mutunci. Kar ku manta ba kyauta kuke min aikin nan ba. Da kuɗi na nake biya. Shi yasa yau na kasa na tsare na ce a gaba na za aikin gidan nan. Ashe irin abin da ake yi kenan? A jera bulo biyu a ce an tashi a rana? Wallahi sai dai ku kai magariba yanzu la'asar ba za ku tashi ba. Dan ba kyauta kuke yi min ba. A koma a ci gaba da aikin ba gaba fita ba zan ba da kokobo ba kuma. Kuma ba za ku yi ban ebo wasu. In ba za a yi min aiki ban ebo wasu. Ga jama'a nan neman aiki ake a ƙasar nan. An rasa. Ku Allah ya hore kuna wasa da aikin naku. Kuna wasa da damar da Allah ya baku. Marasa zuciya. Ba na gode ba tarbiyya. Dai ba tarbiyya. Ba na gode. Ba tarbiyya ba na gode.
Hajiya, na ga Hajiya kin mai da kuɗin, ni baki sallame ni nawa haƙƙin ba.
In sallame ka da me? Kai ko kunya ma baka ji wallahi.
Kullum a nan nake wuni fa ana kula da aikin na, Hajiya.
Haka ne. Ai ni ban san cewa ina zaune da manaja wanda yake baya bi min haƙƙina ya kula min da dukiyata ba. Ya zan baka wani abu? Ai shi yasa na ce zan zo in kasa in tsare da kaina yau tunda abin haka ne. Ai ni ma mace mai kamar maza kwarin ne kawai babu.
Hajiya, aikin nan fa akan ka'ida muke yin sa. Ma'aikatan nan da kika gani har uba wakin suke yi, kuma ba wani abu kike dora wanda za a ba su haƙƙin su na uba wakin nan da suke yi ba.
To ban yadda ba, duk abin da zaka ce ban yadda ba, ba kuma zan baka ko kwabo ba. Dan me? Kai ina fa iya canja manaja fa. Sunan na dora kamar jana na hannun dama. To ba zai yiwu ba, ba za a layin can ba. 200 in ne niyya ma zan iya baka kawai. Gata.
To Hajiya, yanzu 200 nan ko kuɗin mota da kai nan nake zuwa ba isa ta za ta yi ba.
To kai ka gaba ka tafi da kafa. Za nemi wani manaja. Inda haka za a dinga. Ka dinga nuna min wayo.
Gidan haya ba gune na zama ba, gidan haya ba zan je na biya ba. Gidan da ba na fansa da kuɗi ba, gidan haya ba gun alfahari ba, gidan haya, gidan haya. Gidan da ba mutunci ka biya ba, gidan da ba da dangi ka zama ba, gidan da ba asiri ya rufe ba, gidan da aka yi don yaro da babba. Gida na mai zaman kai da na duba, gidan da ba na